Tsaye wuce wurin wasu haɗaɗɗun kujerun silba da ya gani, yana mai zama a kansu. Kana ya lula duniyar tunanin halin da iyarsu take ciki a yanzu. A can ɓangaren su Gimbiya Hajjal kuwa, ƙarfe 9:30 suka iso cikin garin Wasai. Hakan ne yasa ta yi sauri ta durƙusa tana mai ɗago sandarta. Ta ɗora ta akan cinyarta, kana ta ɗago jarkar nan tata tana mai buɗe murfinta ta tsiyaya yalar ruwan nan a ciki. Tukuna ta ɗebi iccinan da za ta yi amfani da su ta zuba su a cikin randar, sannan ta dunƙule layinta a cikin tafin hannunta tare da rumtse idanuwanta tana mai fara faɗin, "Zaiba, Zaiba." Tukuna ta buɗe idanuwan nata sosai, ruwan ya dawo ya fari kar kuwa. Tukuna sai ga hanya nan ta fara buɗewa, yana mai nuna masu inda za su bi tamkar a TV. Haka take ta gani. Haka ne yasa ta jan dogon numfashi tana mai fesarwa, kana ta saki murmushi a fili tana mai gani. Hakan ne yasa ta jan dogon numfashi tana mai fesarwa, kana ta saki murmushi a fili tana mai buɗe baki cikin tsananin farin ciki. Ta ce wa direba, "Kaga wannan hanyar zaka bi." Kasancewa hanyar da ta nuna masa tuni ruwanta ya nuno mata ita. Haka suka yi ta tafiya tana mai faɗin hanyar da za su bi har suka iso cikin garin unguwar Babban Zaure. Cikin tsananin farin ciki Gimbiya Tasmir ta fara sakin murmushi tana mai kallon unguwar da ta kasance ta su gidaɗen ta yau ga ta a cikinta. A daidai lokacin da suka zo gifta gidan su Sheikh Ahmad, ta ga hoton gidan ya tsaya cak a cikin ruwan. Kana daga bisani kuma gaba ɗaya ɗauke da duka ruwan na dawowa kalarsa. Hakan ya sa ta buɗe baki cikin sauri tana mai faɗin, "Yauwa, tsaya a nan, ga mun zo." Ta ƙarasa maganar tana mai ɗauke randar daga kan cinyarta ta ajiye sa a ƙasa. A kuma lokacin Buba da ya riga ya fito daga cikin motar ya ƙaraso wurin yana mai buɗe mata ƙofa. Kyawawan fararen ƙafafuwanta ta fara zurowa waje kafin daga bisani kuma ta sako duka gangar jikinta. Limshe idanuwanta ta tana mai jin wani irin farin ciki mara misaltuwa na lulluɓe ta. Kana daga bisani ta buɗe su a kan gate ɗin gidan su Sheikh Ahmad. Wani irin kyakkyawan murmushi ne ya subuce mata ta yadda har sai da dimple ɗinta suka bayyana. Kana ta durƙusa tana mai zura hannunta a cikin motar ta ɗauko sandar tsafinta, sannan ta kauce daga cikin ƙofar Buba. Jikin ƙofar Buba ya rufe ta. Tukuna ta kalle su tana mai faɗin, "Ka jira ni a nan, ni yanzu zan shiga ciki wurin Gidaɗo am." Jinjina mata kai Buba yana mai haɗawa da faɗin, "A fito lafiya gatan shalle." Murmushi kawai ta saki tana mai dosar gate ɗin gadan-gadan. Cak ta tsaya a daidai lokacin da ta ɗora hannunta akan ƙofar tana shirin tura ta, saboda ta ji zuciyarta ta yi wani irin harbawa da azabar ƙarfi. Hakan ya sa ta rumtse idanuwanta da ƙarfi tana mai buɗe su. Kana ta tura ƙofar tana mai danna kanta zuwa ciki. Ido huɗu suka yi da Bir da yake zaune akan kujerar da suke kallon gate ɗin. Wanda hakan kuma ya sanya Gimbiya Hadiyar jin zuciyarta ta yi wata irin harbawa. Kana daga bisani kuma sai ga hawaye nan sun tuttuɗo daga cikin idanuwanta, sai dai kuma ba su kai ga fitowa waje ba. A hankali ta fara girgiza kanta tana mai sakin wani irin murmushin farin ciki saboda ganin Gidaɗo am ɗinta da ta yi a zahiri yau ba a mafarkin da ta saba ganin sa ba. Shi kuwa mai gadi da sauri ya ƙaraso wurin da take yana mai faɗin, "Sannu da zuwa Hajiya, lafiya kike nema ne?" Inda yake bata ɗaga kai ta kalla ba, asali ma ko jin sa bata yi ba, sai ma kafafuwanta da ta fara ɗagawa tana mai dosar inda Bir yake. Har lokacin kuma bata janye idanuwanta daga cikin nasa ba, tamkar yadda shi ma ya kasa janye nasa daga cikin nata. Kana kuma murmushin da ke kan fuskarta bai ɗauke ba. Shi kuwa Bir tun da ya ɗora ƙwayar idanuwansa a cikin nata, ya ji tamkar mayan ƙarfe ne ya riƙe idanuwansa a cikin nata. Sosai kyawun yarinyar ya bala'in tafiya da shi duk da bai santa ba, asali ma bai taɓa ganin ta ba sai a yanzu, amma kuma ya rasa dalilin da yasa ya kasa janye idanuwansa daga cikin nata har ta ƙaraso wurin. Ita kuwa Gimbiya Hajiyar tana zuwa dab da shi, ta ja ta tsaya tana mai lumshe idanuwanta. Take kuwa hawayen da suke kwance a cikin su suka samu damar sulalowa a guje zuwa kan kuncinta. Kana daga bisani ta buɗe su akan fuskar Bir. Tana mai buɗe baki cikin tsananin farin ciki ta ce, "Ashe da rabon za mu gana a zahiri, ashe dama zan sanya ka a cikin idanuwana, ga ni ga ka Gidaɗo am. Hakika na wahala iyakar wahala a soyayyarka, na yi kuka iyakar kuka tamkar hawaye na za su kafe ta dalilinka. A kullum ban da buri wanda ya wuce a ce na gano inda kake. A kullum ina kwanciya ne da tunaninka, sannan kuma na tashi da tunaninka, wanda hakan ya sa wasu ke min kallon wacce ta samu taɓin hankali, yayin da wasu kuma suke tunanin aljani ne ya aure ni. An yi min magani, an yi min faɗa, amma duk ba su yi aiki ba. Shin ka san ko me yasa haka? Saboda ni na san kai ɗin mutum ne. Jikina bai taɓa bani cewar kai aljan ba ne ba. Zuciyata ba taɓa raya min cewar ba za mu haɗu a zahiri wata ran ba. Ina son ka Gidaɗo am, na fara son ka tun kafin na gama sanin kaina. Ina fatan kai ma ɗin kayi farin ciki da zuwa na ko?" Ta ƙarasa magana cikin kuka da dariya tamkar wata mara hankali, yayin da shi kuma Bir ya yi suman zaune a wurin da yake ba tare da ya iya ko ɗaga hannunsa ba, sai kawai idanuwansa da har yanzu suke akan fuskarta, yana mai jin kalaman da suke fitowa daga cikin bakinta, wayanda kuma suka yi matuƙar ruɗa sa, kana kuma suka sanya bugun zuciyarsa tsananta.
Ita kuwa Gimbiya Tasmir take zaune a cikin gadin ɗin nan tana mai tunanin gida. Lokaci ɗaya ta ji zuciyarta ta yi wata irin mahaukacin bugu da tsananin ƙarfi, wanda hakan kuma ya sanya ta miƙewa tsaye firgigit daga zaunen da take zuwa tsaye. Kana ta yi hanyar waje da bala'in sauri, sannan kuma cikin matuƙar firgici, saboda haka kawai ta ji zuciyarta na raya mata cewar Bir ɗinta ba ƙalau yake ba. A maimakon ta bi ta hanyar da ta biyo ta shigo wurin, sai kawai ta bi ta babbar hanya wacce za ta sada ta da compound ba tare da ta lura da nan ɗin ma ta biyo ba. Zuro kanta wajen yayi daidai da lokacin da zuciyarta ta yi wani irin tsananin harbawa da matuƙar ƙarfi, wanda har hakan kuma ya sanya ta rumtse idanuwanta. Tukunna daga bisani ta buɗe su, wanda kuma cikin rashin sa'a sai suka sauka akan kyakkyawar budurwar da ta gani tsaye a gaban Bir ɗinta da yake zaune, tana mai jifarsa da wani irin murmushi tare da kallo irin wanda kallo ɗaya mutum zai mata ya gane kowane kalar murmushi ne. Take ko jikinta ya ɗauke wata irin kyakkarwa da tsima. Hankalinta gaba ɗaya ya kai ƙololuwa wurin tashi, matsananciyar fargabar rashin sanin kowace wace ce ita ɗin suka lulluɓe zuciya da ruhinta. Wani irin mugun kishi ta ji an taso mata da shi tun daga ƙasan zuciyarta, saboda yadda ta ga tana ci gaba da murmushi tare da jifarsa da wani irin kallo. Lokaci ɗaya launin idanuwanta gaba ɗaya suka fara sauyawa, kafin daga bisani kuma ta fara ɗaga ƙafafuwanta ba tare da tana ganin ko cikakken gabanta ba, ta doshi wurin da suke gadan-gadan. Ba zato ba tsammani kawai suka ji sautin dirar siririyar muryarta da take cike da fushi a cikin kunnuwansu tana mai faɗin, "Ya aka ne? Me ke faruwa ne, jarumina?" Tamkar saukar arada haka Gimbiya Hadiyar ta ji dirar muryarta a cikin dodon kunnuwanta, yayin da Bir kuma ya ɗago kansa da matuƙar sauri yana mai watsa idanuwansa akan fuskarta. Ita kuwa Gimbiya Hadiyar cikin wani irin yanayi ta ɗago kanta tana mai watsa idanuwanta akan fuskar Gimbiya Tasmir. A lokaci ɗaya zuciyoyinsu suka yi wata irin matsananciyar harbawa, kafin daga bisani kuma suka kafe junansu da ido, kowace kyawun ‘yar uwarta na firgita ta, yayin da matsanancin ɓacin rai kuma yake bayyana akan fuskokinsu. Shi ko Bir a hankali ya janye idanuwansa daga kan fuskar Gimbiya Tasmir yana mai mayar da su kan fuskar Hadiyal. So yake gano wace tafi wata kyau a cikinsu, amma gaba ɗaya abin ya gagara. Kafe junansu suka yi da ido, kowace tana jin yadda zuciyarta ke bugu da tsananin ƙarfi, kafin daga bisani kuma Gimbiya Hadiyal ta buɗe baki cikin wata irin kausasasshiyar murya tana mai faɗin, "Wace ce ke ɗin?" Shiru Gimbiya Tasmir ta yi tamkar ba za ta ce mata komai ba, sai kallonta kawai da ta ci gaba da yi zuciyarta na zafi. Kana daga bisani kuma ta buɗe baki cikin muryarta da take fitar da aman sauti tana mai faɗin, "Matarsa ce, masoyiyarsa kuma rabin rayuwar ke." Hadiya ta buga mata wata irin gigitacciyar tsawa da faɗin haka, wacce ta sanya har su Ummi da suke a falo tare da kaka da kuma Iman jin sautinta, yayin da zuciyarta kuma ke wani irin bugu da tsananin ƙarfi. Gaba ɗaya lokaci guda launin idanuwan ta suka sauya daga fari zuwa jajajir. Shi kuwa Bir kafe ta da idanu yana mai kallon ikon Allah ba tare da iya cewa komai ba. Yayin da Gimbiya Tasmir kuma ta sake gyara tsayuwarta a gurin, tana mai ci gaba da jifata da wani irin matsiyacin kallo. Gaba ɗaya idanuwanta ita ma sun koma jajaye. Mai gadi ko da yake zaune akan bencinsa a wani irin firgice miƙe tsaye saboda razanar da yayi da ihun da Gimbiya Hadiyar ta yi. Cikin zaburar da fasar zuciya tare da jin tsanar Gimbiya Tasmir a cikin zuciyarta, ta buɗe baki tana mai ɗorawa da faɗin, "Kin yi na farko, kin yi na ƙarshe. Ina mai tabbatar maki da ko kallon fuskar su kika sake yi kafin na bar wurin nan sai na sa ki kin gane baki da wayo, domin ko Gidaɗo nawa ne ni kaɗai. Na rantse da girman Allah babu wata mace da ta isa ta raɓe sa bayan ni. Ni ce na dace da shi kuma ni ce ta sa tasa da ni zai yi rayuwa. Idan har kika ƙara kuskuren barin bakin ki ya ƙara furta kalmar jarumi na naki ne, ina mai tabbatar maki da sai na sa almakashi na datse harshen ki, domin ko jarumi nawa ne kaɗai, ni ya sani, kana kuma ni kaɗai ce mallakin sa." Gimbiya Tasmir ta katse Gimbiya Hadiyar da faɗin haka cikin wata irin gigitacciyar tsawa mai tsananin firgitarwa, wanda hakan kuma ya yi daidai da lokacin da Ummi, kaka Iman, matar Sheikh Ahmad tare da sauran ma'aikatan gidan suka ƙaraso wurin. Sosai hankalinsu ya matuƙar tashi saboda furucin da suka ji kyawawan 'yan matan suna yi gaba ɗayansu, babu alamun rahama akan fuskokinsu. Ita kuwa Gimbiya Hadiyar wata irin tafarfasa da ƙuna ta zuciyarta na yi saboda furucin da Gimbiya Tasmir ta sake yi. Hakan ne yasa ta juya ɓarin da Biri yake tana mai kai idanuwanta kansa. Kana ta buɗe baki cikin wani irin sauti tana mai faɗin, "Wace ce ita a wurinka? Ina son ka buɗe bakinka a yanzu ka faɗa mata ko ɗiɗɗin wace ce a gare ka. Ni ce nan Hadiyar ɗinka, ɗiyar Sarki Fulɗe, masoyiyarka wacce muke rayuwa tare da kai a duk daren duniya cikin mafarki. Shekaru da dama na ɗauka ina bincike wurin da kake, amma ban gano sa ba sai jiya. Don haka wallahi a duk inda mutanen duniya za su taru ba su isa su raba ni da kai ba, sannan kuma babu wata ɗiya macen da ta isa ta raɓe ka muddin ba ita ce ta ka."
Wallahi, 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 idan har kika ci gaba danganta jarumina da naki, zan yi miki babbar illa kafin ki bar gidan nan, domin kuwa Bir nawa ne ni kaɗai. Na bar kowa, na bar komai nawa domin sa, don haka kuma zan iya aikata komai a kansa. Wannan gargaɗi ne na yi maki. Idan har kin ji, to kin tsira. Idan kuma ki ji ba, to tabbas zan maki ta yadda zaki ji, domin kuwa akan Jarumi zan iya aikata komai. Gimbiya Tasmir ta faɗa cikin wani irin ƙaraji da hargowa, gaba ɗaya launin tana sauyawa, wanda hakan da Ummi ta gani ne kuma ya sanya ta ɗora hannu a ka cikin matsanancin tashin hankali da firgici, tana mai faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me haka yake shirin faruwa a gidana?" Yayin da Iman da matar Sheikh Ahmad kuwa tuni suka fashe da kuka saboda firgitar da suka yi da ganin yadda gimbiyoyin suka biyu suke sakin wani irin huci tare da furta kalmomi masu muni ga junansu. Ita kuwa kaka wata irin shewa ta kwashe da ita tana mai faɗin, "Masha Allahu, ke ko diyar fillar daga ina haka kika zo ki min bayanin kafirar nan? Ki min maganin kafirar nan. Kai koma dai daga ina kike, ni wannan bai dame ni ba, tunda har na ji ke ma son jika na kike, don haka na rantse da Allah ke ce zaki aure sa. Daga ba san dama ba san kafirar nan nake tare da shi ba. Yo me ma za a yi da jinin kafirai bayan ga musulma kuma yar uwarmu yar Fulani? Tabbas kwantar da hankalinki yarinya, biro naki ne. Ke kuma mai idon mayu da kike wani wuro hanci kina kumbura, to ki sani ko fashewa zaki wallahi ba zan gwaji jinin fulɗe ba na sobare, bayan ma kuma tsatsan masu fitsari a tsaye ba tsarki." Kaka ta karasa maganar tana mai matsa kusa da Gimbiya Tasmir ta dunguri kanta. Tukunna ta ja da baya tana mai zuwa ta shafi gefen fuskar Gimbiya Hadiyar tare da sakar mata marmashi. Shi kuwa Bir gaba ɗaya kasa motsi a wurin da yake, banda aikin bin su da idanu babu abin da yake iya yi. Sosai ya fahimci abin da maganganun kyakkyawar Bafulatanar da ya ji ta ce ‘yar sarkin Fulani ce ita suke nufi. So yake tashi ya janye Gimbiya daga gurin, amma gaba ɗaya ji ya kasa yin hakan kwata-kwata. Asali ma sai zuciyarsa ke raya masa cewar muddin yayi hakan tamkar ya wulaƙanta ita wannan yarinyar ce da take faɗin ta daɗe tana dakon sansa suna haɗuwa a mafarkinta. Wani irin abu yake ji dangane da Fulatanar na lulluɓe sa ta yadda har ya kasa janye ƙwayoyin idanuwansa daga kan fuskarta. Jin furucin da Gimbiya ta Tasmir ta ne ya sanya Gimbiya Hadiyar ta ji zuciyarta ta ƙara dugunzuma. Lokaci ɗaya ta ji tsanarta ta lulluɓe gaba ɗaya zuciya da ruhinta. Hakan ya sa ita ma ta buɗe baki tana mai cewa, "A duk duniya ban ga ƴa mace da ta isa ta shiga tsakanina da Gidaɗo an ba, domin kuwa ina yi masa so ne irin san. Don girman Allah baiwar Allah ki yi haƙuri mana. Shin ke ɗin wace ce ma da zaki zo ki nemi tare mana da hankali?" Ummi ta katse mata maganar da take yi da faɗin haka tana mai dafa kafaɗar ta cikin matsanancin firgici, yayin da idanuwanta kuma suke zubar da ƙwallon tashin hankali. Hakan da Gimbiya Hadiyar ta ji ne ya sanya ta jin zuciyarta ta yi rauni. Lokaci ɗaya kuwa sai ga ruwan hawaye nan sun balle daga cikin idanuwanta da tsananin gudu. Kana ta juya ɓarin da Ummi take tana mai watsa idanuwanta akan fuskarta. Tukunna ta buɗe baki cikin kwa tana mai faɗin, "Ke ɗin na san mahaifiyarsa ce, da haka zan baki amsar tambayar ki yanzu. Ni ɗin masoyiyarsa ce, na so sa tun kafin in san meye so. Na so sa tun ina da ƙarancin shekaru har na zo na girma. A duk daren duniya da mafarkinsa nake kwana. Haka idan gari ya waye da zarar na lumshe idanuwana shi nake gani. Na yi bincike iya bincike domin na gano inda yake, amma ban gano ba. Na yi kuka tamkar hawayena za su kafe ta silar sansa. Gaba ɗaya jama'ar masarautar mu suna min kallon wacce aljanu suka shafa ta sanadinsa, ciki kuwa har da iyayena. Samari da dama 'ya'yan sarakai da attajirai sun zo wurina da sunan soyayya, amma sai dai kuma ko darajar kallo ba sa samu daga gare ni, ballantana kuma na kula su, duk saboda ina ganin tamkar idan na yi haka ba masa adalci ba. Kana kuma na ci amanarsa saboda baya a kusa. Amma shi kuma kin ga abin da ya yi min mama, kin ga sakayar da ya yi min akan soyayyar da nake masa. A maimakon a ce yau ɗin da na gano sa na zo na tarar da shi ɗin ma yana jira na, amma sai na samu akasin hakan. Asali ma bai san ni ba, har da wata macen yake tare a gefensa. Zuciyata na zafi mama, zuciyata tana raɗaɗi mama, kuma wallahi tallahi idan kika ce ba za ki bani shi ba, bugawa za ta yi. Zan mutu ne gaba ɗaya in bar duniyar da soyayyarsa a cikinta. Saboda ina yi masa so ne irin son da babu mai yi masa makamancinsa a duniya. Ina son sa irin. Ƙarya kike, ƙarya kike maƙaryaciya, kuma idan har kika kuskuren ƙara maimaita abin da kika faɗa a wurin nan, zan illata ki ne yanzu a take, saboda Bir nawa ne ni kaɗai. Gimbiya Tasmir ta faɗa da wani irin ƙaraji, jikinta na ɗaukar wata irin matsananciyar kyarma. Kafin ki illata ni, ni zan fara illata ki, saboda alƙawari ne na ɗaukar wa kaina na cewar ba zan taɓa barin wata mace ta raɓi Gidaɗo an ba. Idan kuma har na same sa da ita, to tabbas Daga ranar za su rabe ni, rabuwa ta har abada. Cewar Gimbiya Hadiyar a wani irin haukace, tana mai ɗago sandar tsafinta da wani irin sauri, a daidai lokacin da ita ma Gimbiya Tasmir ta zaro takobinta da take cikin aljihun rigarta, suna masu ɗago su a tare suna nuna junansu da su. Tukuna suka buɗe baki cikin wani irin ƙaraji da hargowa, suna masu rumtse idanuwansu. Ita Gimbiya Tasmir na faɗin "Shairama", yayin da Gimbiya Hadiyar kuma ta ce "Zaiba". Take kuwa dan ƙararriyar macijiyar na ta bayyana a sama, tana mai karkaɗa harshenta tare da tunkarar kan Gimbiya Hadiyar gadan-gadan. Sai dai kuma kafin ta kai ga isa wurinta, sai ga wasu irin malam buɗa mana littafin nan sun fito a cunkushe masu matuƙar yawa ba kyan gani daga jikin tsinin sandar Gimbiya Hadiyar, suna masu yin kan macijiyar nan. Hakan kuwa shi yasa suka ci karo da junansu. Take kuwa daga macijiyar har malam buɗe mana littafin suka zube a ƙasa wanwar. Ganin haka da Gimbiya Hadiyar ta yi ne ya sanya ta sake ɗago sandarta cikin zafin nama, tana mai ƙara nuna Gimbiya Tasmir da ita tare da sake faɗin "Zaiba". Take kuwa wasu malam buɗa mana littafin suka sake bayyana a cunkushe, suna masu tafiya saitin idanuwan Gimbiya Tasmir a guje. Cikin wani irin zafin nama Gimbiya Tasmir ta durƙusa ƙasa, wanda hakan kuma ya sanya malam buɗa mana littafin suka wuce suna masu tarwatsewa ba tare da sun caki idanuwanta ba, tamkar yadda Gimbiya Hadiyar ta so. Tukuna tana tashi ɗagowa ita ma ta sake faɗin "Shairama", tana mai nuna saitin ƙahon zuciyar Gimbiya Hadiyar da takobin. Ai kuwa da wani irin gudu macijiyar ta miƙe tana mai lauyewa sama tare da yin saitin ƙahon zuciyar tata. Cikin wani irin zafin nama Gimbiya Hadiyar ta kife a ƙasa wanwar da ciki. Hakan ya sa macijiya wucewa tana mai faɗuwa a ƙasa ita ma. Yayin da Ummi kuma hankalinta idan yayi dubu sai da duka ya tashi saboda abin da ta gani yana faruwa a cikin gidanta. Gaba ɗayanta ta ruɗe, ta firgice, ta gigice, jikinta na wata irin kakkarwa. Matar Sheikh Ahmad da Iman kuwa turewa suke a wuri ɗaya suna masu sakin wani irin gigitaccen kuka na firgici da tashin hankali. Yayin da kaka kuma ta saki fitsari a zaninta saboda ganin macijiyar da ta yi, kafin daga bisani kuma wani irin zawo tamkar ruwa ya fara tsiyayowa a jikinta. Shi kuwa mai gadi da sauran 'yan aikin gidan gaba ɗayan su ruɗewa suka yi, jikinsu na wata irin kyarma. Yayin da Buba da yake a can waje kuma tare da direban motar suka shigo cikin gidan a guje saboda sautin hayaniyar da suke ji. Shi kuwa Bir motsawa bai yi ba daga yanda yake, saboda shi irin waɗannan abubuwan ba bakin gani ba ne a wurinsa, shi yasa ba su firgita sa ba. Cikin zafin nama suka sake miƙewa tsaye a tare suna masu sakin wani irin huci tamkar namun dajin da suka ga nama. Kana suka ƙara ɗaga abubuwansu a tare, kowace na kallon ƴar uwarta. Tukunna Gimbiya Tasmir ta buɗe baki cikin wata irin murya mai matuƙar amo tana mai faɗin "Har abada jarumi nawa ne ni kaɗai. Ba zan taɓa barin wata ɗiya mace ta raɓe sa ba muddin zuciya na bugu a ƙirjina, saboda Bir nawa ne ni kaɗai. Ko ma ya sa za kuwa zuciyarki ta daina bugawa daga yanzu, saboda har abada Gida am nawa ne ni ɗaya. Kuma na yi rantsuwa da ubangijin nagge da shalle sai na kassara duk wata mace da na gani a kusa da shi." Ita ma Gimbiya Hadiya ta faɗa cikin wata irin murya mai tsantsar firgitarwa. Tukunna a tare a kuma lokaci guda suka sake nuna junansu da mugayen abubuwansu suna masu kiran Shairamar da Zaiba. Take kuwa macijiyar nan ta bayyana cikin wata irin kala, ga kuma wani irin girma da ta ƙara, tana mai tafiya a guje zuwa kan Hadiyar. Hakan da ta gani ne ya sanya ta sanya sandarta ta makale cikin zafin nama. Taga-taga macijiyar ta yi baya za ta faɗi, wanda hakan kuma da Gimbiya Tasmir ta gani ne ya sanya ta yin ƙasar takobinta da matuƙar ƙarfi tana mai nuna ƙafafun Gimbiya Hadiyar da ita, yayin da ita kuma Gimbiya Hadiyar ta ƙara hararar idanuwanta da wayannan malam buɗa mana littafin da ba su da kyan gani ko kaɗan saboda turewar da suka yi a wuri ɗaya. Lura da Bir da ya yi da gaske so suke yi su yi wa junansu lahani ne ya sanya su miƙewa tsaye a matuƙar firgice, kana kuma cikin sauri yana mai buga masu wata gigitacciyar tsawar da ta sanya ko ina na cikin gidan amsawa, yana mai faɗin "Ba za ku daina ba, me kuke yi haka ne?" Sai da kuma amma ko ɗar bai ga sun yi ba, ballantana su yi shirin daina abin da suke yi. Asali ma sai ƙara zafi da faɗan nasu yake tsananin sake yi. Gaba ɗayansu jikinsu na wata irin rawa, yayin da launukan idanuwansu kuma suka sauya daga farare suna masu komawa tamkar garwashi. Hakan da ya gani ne ya sanya sayin wurin da Gimbiya Tasmir take cikin sauri da niyyar ya riƙe ta, sai dai kuma tana lura da shi ta yi saurin nuna sa takobinta. Pat kake jin ƙarar faɗuwarsa a ƙasa. Hakan bayan yayi baya, wanda hakan kuma ta faru akan idanuwan Gimbiya Hadiyal. Aiko take ta sake jin zuciyarta ta ƙara yin baƙiƙirin, tsanar Gimbiya Tasmir na sake sakarta. Aiko cikin zafin naman da ya fi duk na baya ta buga wani irin tsalle tana mai nuna tsakiyar kan Gimbiya Tasmir daidai saitin kwakwalwarta da sandar nan. Sai dai kuma tuni Gimbiya Tasmir ta lura da ita, hakan yasa kuwa ta yi wani irin baya tana mai bankarewa, kana ta ɗago cikin wani irin salo tana mai canza wani wuri tare da sake nuna Gimbiya Hadiyar da takobinta.
Ita ko Ummi sosai ta ƙara firgita, tana wani irin kuka mai tsama zuciya. Banda zagaye a cikin compound ɗin babu abin da take iya yi, domin kuwa ta yi musu magana daga gurin da take a tsaye, sai dai ko alamun sun ji ta ma bata gani ba, bare a tare da su. Kaka kuwa zuwa yanzu ta ko motsi ba ta iya yi daga zaunen da take a cikin bango, yayin da a cikin zuciyarta kuma take faɗan har abada ba za ta sake ko kallon fuskar Gimbiya Tasmir ba, ballantana ta zage ta, tunda dai ta gane aljana ce ita ɗin ba mutum ba. Ita kuwa Iman ganin da ta sun ƙi dainawa ne, sai ma gaba da abin ke ƙarawa, gashi an yadda biyar a ƙasa, ya sanya ta ɓamɓare jikinta daga cikin na matar Sheikh Ahmad, tana mai ruga a guje ta tafi cikin gidan. Bata tsaya a ko ina ba sai a cikin ɗakin Ummi, tukuna ta mika hannunta da yake wata irin bala'in kakkarwa, tana mai ɗaukar wayar Ummi, kana ta kamo lambar Sheikh Ahmad tana mai doka masa kira. A ɓangaren Sheikh Ahmad kuwa a lokacin yana tsakiyar yi wa ɗalibai lecture ne, ya ji vibrating ɗin wayarsa a jikinsa, har zai ki ɗauka kuma da farko sai kuma ya zura hannu ya zaro ta a cikin aljihunsa. A lokacin tana gab da tsinkewa, ganin da ya Ummi ke kiransa ya sanya su ɗaga wayarsa da sauri yana mai manna ta akan kunnensa. Ita kuwa Iman jin da ta ya ɗaga ne ya sanya ta buɗe baki cikin matsanancin kuka tana mai faɗin. To masu saurare, a nan za mu dakata. Ni Mami Yabba nake muku fatan alkhairi.